A daidai lokacin da ake dakon shigowar sabuwar masara kasuwannin jihohin Najeriya, farashin tsohuwar masara na ci gaba da sauka a kasuwannin, inda a kasuwar Dawanau da ke jihar Kano ake sayar da buhunta Naira 45,000, sai kasuwar Saminaka ta Kaduna farashin ya sauka daga Naira 38,000 zuwa 36,000 a makon nan. Ita ma dai Mai'adua jihar Katsina ragin 2,000 aka samu daga 50,000 zuwa 48,000. A kasuwar Giwa ta Kaduna ake sayar da buhunta a Naira 47,000 bayan 48,000 da aka saida a makonnin da suka shuɗe. A kasuwannin jihohin Adamawa da Katsina farashin ta na nan kamar na wancan sati. A kasuwar zamani ta Adamawa 45,000 ne kuɗinta, sai Ɗandume ta Katsina ake ci gaba da saidawa tsakanin Naira 40,000 zuwa 51,000. Sai dai fa a Mile 12 an samu ƙarin 1,000 kan 61,000 na satin da ya wuce. Sannu a hankali dai farashin shinkafar Bature wato foreign rice na ƙara tashi a kasuwar Mile 12 International a Legas. Farashin ya tashi daga 78,000 zuwa 80,000, sai kuma Giwa ta Kaduna ake ci gaba da sayar da buhun Naira 90,000 cif. To a jihar Adamawa haka abin yake, bai sauka ba daga 80,000 zuwa 90,000. Ita ma dai shinkafar gida farashinta daɗa sauka yake, musamman a Saminaka ta Kaduna da ake saidawa Naira 110,000 bayan 130,000 da aka saida a makon jiya. Sai kasuwar zamani da ke jihar Adamawa aka saida buhun 120,000 zuwa 126,000 a wancan mako. A wannan mako kuwa ake saidawa Naira 120,000 cif. A jihohin Kano, Kaduna da Legas kuɗin shinkafar Naira 130,000 ne. Sai dai kuma a satin da ya wuce Naira 135,000 ne farashin shinkafar a kasuwar Giwa ta Kaduna. A Mai'adua ana sayar da shinkafar kan farashi Naira 117,000 zuwa 118,000. Haka ake saidawa a makon jiya. Farashin na nan kamar na satin da ya shuɗe a kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina, wanda ake saidawa Naira 110,000 zuwa 125,000. A farashin wake ma dai ya sauka daga farashin Naira 100,000 zuwa 110,000 na satin da ya gabata. A yanzu kuma ake saidawa Naira 95,000 zuwa Naira 100,000 a kasuwar zamani ta Adamawa. Haka zalika a kasuwar Dawanau Kano, 95,000 zuwa 100,000 ake saida buhun waken. Amma sai dai farashin bai sauya daga yadda yake ba a kasuwar Mile 12 da ke Legas, inda ake saidawa Naira 135,000. A Giwa ta Kaduna ake saidawa Naira 100,000 cif-cif. Farashin wake ya fi arha a kasuwar Saminaka ta Kaduna, wanda ake sayarwa Naira 85,000. A kasuwar Ɗandume ana sayar da buhun Naira 95,000 zuwa Naira 105,000 kamar na makonnin da suka wuce. 105,000 zuwa Naira 110,000 ake saida buhun wake a Mai'adua da ke jihar Katsina. A farashin taliya kuwa 16,500 ake sayar da katan ɗin a jihohin Adamawa, Kaduna da kuma Legas a wannan mako. Sai dai makon da ya shuɗe farashin ya sha bamban, inda a Mile 12 aka saida shi Naira 17,000. Sai dai kasuwar zamani a Adamawa ake saida shi Naira 16,500 zuwa 17,000. Amma a Saminaka ta Kaduna 16,500 ɗin aka saida. An samu canjin 500 kan farashin taliya a kasuwar Giwa. Sai kuma Ɗandume kuɗin yake nan 14,500, inda taliyar spaghetti ta fi sauƙi a can. To a Mai'adua ma farashin bai sauya daga 16,000 zuwa 16,500 ba. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.